To wannan kuma sai ka samu mallamin hwada ya ji kamar ya mutu. Don me aka ca mai girma gwamna ya ci amanar mutanen jihar Sokoto? Saboda mu mun san abin da ka faruwa. Ku bari in baku misalai. Mutanen Isa da Sabon Birni an yahe ma 'yan ta'adda su. Me yasa nace an yahe ma 'yan ta'adda su? Shine yanzu don Allah aikin mai hankali na mai girma gwamna ɗaya ya tashi ya ce an roshe 'yan sa kai. Muna da tabbacin cewa 'yan sa kai suna abin da ba daidai ba, amma me ya kamata a yi? A yi gyara. Sojojin Najeriya sun saba zuwa Borno, sun saba zuwa Yobe, sun saba zuwa Adamawa, su je bam ga civilian su kashe su. Don Allah sai a ce an roshe sojojin Najeriya? Me ya kamata a yi? Sai a ce 'yan sa kai suna kurakurai wurin aikinsu, ku tara mana 'yan sa kai na kowace local government, sai mu tura sojoji cewa kowaɗanne 'yan sa kai kar su sake hita operation sai tare da mota ta sojoji ko biyu ko uku. Su 'yan sa kai su sun kasan inda 'yan ta'adda suke, kuma wallahi 'yan ta'adda sun yi tsoron 'yan sa kai da mi? Da sojojin Najeriya. To da ranar da mai girma gwamna ya ce an roshe 'yan sa kai zuwa yanzu, maganar da nake muku, an kai hari ya kai gari guda shida birnin Sokoto. Don Allah, wacce amana waɗannan mutanen? Wacce amana waɗannan mutanen? Ku zo ku ga yadda ake kashin mutane, wai kawai wani bahade ya zo ya ce ai abin da mai girma gwamna ya yi daidai na. Muna roƙon Allah ya gama shi da 'yan ta'adda su kashe shi. Ku bari in ba ku misalai. Ina akwai maganganun da ba su haɗuwa irin wannan wurin. Security suna jin abin da nake faɗa. Wallahi gwamnatin jihar Sokoto bata damu da rayukan mutanen jihar Sokoto ba. Darakta SS da an ka turo jihar Sokoto ƙwararren mutum na, da gwamnatin jihar Sokoto da gaske ta kai da ta tarbe shi, wallahi duk da muhalli ne an gaza gyara mai. In kun ka ji yadda al'amarin yake, wallahi sai hankalinku ya tashi. Don Allah, ina ma yanzu ya samu damar ya samu irin information ɗin da muka samu. Wallahi ku kalli mutanen da an haka kashe Gwaranyo. Kun san dalilin da yasa an haka kashe su? Mutanen da an haka kashe Gwaranyo, sakaci na na hukumomi jihar Sokoto ta sa an haka kashe su. Kuma wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi sahihi ya faɗi abin da ke kawo zaman lafiya a ƙasa. Sannan duk mutanen da an ka samu mai irin waɗannan abin, an sa duk gwamnatin da ba ta iya ba mutanen ta tsaro, ba ta iya ba da security, ba ta da amfani. Don shi nika cewa wallahi ni ban san bambanci tsakanin gwamnatin da aka gare mu Najeriya yanzu da mulkin soja ba. Ko akwai bambanci? Wallahi ni na ganin mulkin soja ya hi riba sama da gwamnatin Janar Muhammadu Buhari. Misa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi sahihi yake cewa man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi wa indahu qutu yawmihi faka annama hizat lahu dunya bi hazafiriha. Annabi sallallahu alaihi wasallam naka magana ya ce man asbaha minkum aminan fi sirbihi, duk wanda ya waye gari daga cikin ku, ku al'ummata, aminan fi sirbihi, yana amintacce a cikin jama'a te. Tsakaninku da Allah, akwai mai amincin da yake iya tashi da Sokoto zuwa Zamfara hankali kwance? Mutum na iya tashi da Kaduna zuwa Abuja hankali kwance? To wai mutanen da annan sun rudi mutane suna cewa shugaban kasa hanyar Kaduna zuwa Abuja. Mu wallahi Sokoto, abin da aka yi Kaduna zuwa Abuja kullun shi aka yi muna birnin Sokoto. Babu wata rana da ka hitowa ta faɗi ba tare da an kashe mutum biyu uku Sokoto ba. In an ka buga waya local government an ka ce mutum uku ko biyar an kashe, ba a kojin an samu wata matsala da bakin 20 30, sannan na haka jinya ya ta yawa. Amma ana nan ana ta kashe mutane duk kumce. Don Allah, mutumin da ya gaza tsare garin su, kuna magana ya tsare titin Abuja? Don haka manzo Allah ce man asbaha minkum aminan fi sirbihi, mutumin da ya waye gari a cikin ku yana amintacce a cikin jama'a tai, bai tunanin a kama shi a kama ciniki ne kamar rago, mu'afan fi jasadihi, yana da lahiya ga jiki ne, an yi tattalin asibitoci, magunguna. Ƙaryar gada anna ana yi muna a ce ana ba da magunguna kyauta. Don Allah, kun san inda aka ba da magunguna kyauta? Ƙarya ce kawai aka in ana basuwa wasu manyan banza ka sai da magungunan. Mu'afan fi jasadihi, manzo Allah ya ce wa inda huqutu yawmihi, a wuri ne akwai abincin rana guda, kana da abinci da zaka ci yau. Manzo Allah ce faka annama hizal lahu dunya bi hazafiriha, misalin wanda an kawa haka kamar an bashi duniya da adonta. Jama'a, abinci yayi wuya ko bai yi wuya ba? Amma ku dibi rashin imani na gwamnatin Najeriya, a jaye tallafin man hetur. Don Allah, da mi talaka zai ji da bala'i na wayar rayuwa ko da mi? Mutanen da an haka kashe Gwaranyo, gwamnatin jihar Sokoto alhaki na kashe mutanen Gwaranyo yana bisa ga kanta. Ban so in yi maganar Isa da Sabon Birni, saboda maganar Isa da Sabon Birni akwai tashin hankali, amma ku bari kafin in komo Gwaranyo, ku bari in muku ishara Isa da Sabon Birni. Yanzu gabacin Sokoto muna da daba ta kai 10 ta barayi, barayi na ji da faɗi. Mai girma gwamna ya sani, in ya ce bai sani ba, DSS su kira ni in faɗa musu wanda gwamna ya tura, ya ce ya tattauna da 'yan ta'adda, an ka an soma gwamna bindiga 100, suwa na an ka an so bindiga 100 gare su.
Shugaban harkar tsaro, kwamishinan tsaro na jihar Sokoto, da 'yan jarida sun ka tambaye shi cewa eh, 'yan ta'adda suna nan riƙe da makamai, amma dai suna riƙe da makamai don su kare kansu. Don Allah, kansu sun haka ko mu sun haka kashe? Ina yi muku rantsuwa da Allah, ko gwamnatin jihar Sokoto ba ta iya lissafa mutanen da an haka kashe da wannan lokacin da gwamnati ya ce yayi sulhu zuwa wannan lokaci. Suna iya lissafawa? To muna da group group na 'yan ta'adda birnin Sokoto, a gabacin Sokoto group ya kai guda 10. Turji suna ɗaya yayi, akwai 'yan ta'adda na nan cikin birnin Sokoto waɗanda sun fi Turji ta'addanci. Dabar Bello Turji ba shi ya shahara ba? To dabar Bello Turji tana nan cikin birnin Sokoto. Katsina da kuka gani, da Kaduna da Zamfara, Sokoto a gida nan suke yin daba, operation zuwa aka yi a dawo. Akwai dabar Bello Turji, akwai dabar Halilu Sububu, su jami'an tsaro sun san wanda nika nuhi. Akwai dabar Dan Buzu tana nan, akwai dabar Mallan Ila, akwai dabar Dan Dakolo tana nan birnin Sokoto, akwai dabar Dan Karami, wani gunsun gumin dan ta'adda na, dan Zamfara na, wuya ta yi wuya ya dawo gabacin Sokoto ya kafa daba. Waɗanga dabobin da nika faɗa muku kowane daban-daban yake, tsakanin su, tsakanin wagga daba da wagga daba ba a ga maciji, duk wanda ya haɗu da wani yana iya kashe wani. Wai duk wannan abin da aka yi, shi gwamnan jihar Sokoto wai abin da ya dame shi an kashe 'yan sa kai. To don Allah, in ka kashe 'yan sa kai yanzu, in an ka zo an kashe mutane, ko kashe su? Wa kashe su? Mutumin da ya isko za a kashe ka ya ce kawo makaminka, bai iya kare ka, tsakaninku da Allah wa kashe ka? Muna roƙon Allah shi isan mu mutanen jihar Sokoto gare ka. Allah shi gama ka da 'yan ta'adda. Wanda duk bai halbe ni ba, don Allah, Allah kai ya raga mai. Suna nan suna hudin yaron nan bai kamata a bar shi ba. Gabacin Sokoto, Gwaranyo Local Government tana cikin gabacin Sokoto ko ba ta ciki? To abin da ya faru a cikin Gwaranyo, akwai ƙauye da ake kira Illelar Dawagari. Mutanen Illelar Dawagari yanzu da nika magana suna gani na, suna saurare na, suna ji na live. In akwai wanda ya isa ya karyata wannan magana da nake faɗa, ƙauye na cikin Gwaranyo ana kira ne Illelar Dawagari, don ku san wai haka ta'addancin ka yi guntu guntu, abin da hakimi mai anguwa na iya magance shi, amma wallahi sai a bari ya girma. In ya girma ya kai inda baya taruwa, kuma wani ya koma can wata jiha ya ce ai Allah ya kaddaro. To in Allah ya kaddaro, kwashi sojojin Najeriya kai su Sambisa, an shi makaman suka ce duk abin da Allah ya kaddaro shi ka faruwa. Don haka wallahi wajibi na mu kare kanmu, wajibi na kowa ya tashi ya sai hitila. Duk wanda zai ma gugunne banza ƙarya ya kai, wallahi kakka yadda katin banza ya zo ya kashe ka. Wannan ƙauyen Illelar Dawagari, kun san abin da ya faru? Akwai wasu dattijawa cikin garin, ana kiran guda Musa Bahago, ana kiran guda Audu Ana Ruwa. Kuna fahimta? Maganganun da nake, garuruwan da nake muku magana ba wai labari ba, duk garuruwan da nake muku magana babu garin da ban shiga har ciki. Mutanen garin sun san ni, na san su, waɗanda nake magana na san su, sun san ni. Akwai mutumin da ake kira Musa Bahago, akwai Abdullahi Ana Ruwa cikin garin Illelar Dawagari. Kusa abin da ya faru? Shanu a gare su an ka zo an hakwashe su, Hausawa na, garin ya zama garin Hillani. An ka zo an hakwashe shanunsu. Bayan an kwashe shanunsu sai sun ka gano mai garin Illelar Dawagari, kuna fahimta, ana kira ne Majo, sai sun ha gano yana da haɗin gwiwa da ɓarayi. Shi mai garin Bahilla ce na. Sai an ha gano duk sanda aka sun a ɗau wani mataki sai yana ƙoƙari yana diverting ɗin mutane, yana ba ɓarayi kariya. Don Allah, me ya kamata gwamnati ta yi? Kamata ya gwamnati ta tashi tsaye ta kamo shi, ta kamo waɗanda ka zargi ne, a kashe matsalar da wuri. In gaskiya na yana tare da barayi, a bincika a gane, a walwale matsalar tun bata girma ba. Kusa abin da ka faruwa tsakaninsu da hillanin garin auratayya akwai. Shi wannan da nika yi muku magana Majo, masallacin Juma'a bakin garkati yake, sai da an karabu mutanen ba su zuwa sallar Juma'a masallacin, kiyayya ta haddasu. Sarkin Gabas yana nan ya san abin da ka faruwa. Sarkin Musulmi ba abin da saƙon da ba a turo majalisar Sarkin Musulmi ba cewa ga abin da ka faruwa cikin Gwaranyo Local Government, kan bala'i ya girma. Wallahi ciyaman na Gwaranyo Local Government ba abin da yayi. Kusa abin da ya faru daga ƙarshe dai abin ya ishi mutanen Ilelar Dawagari, sai sun ka faɗa ma 'yan sa kai na Gwaranyo. 'Yan sa kai na Gwaranyo sun kayo abgai, sun ka shiga Ilelar Dawagari. Ko da sun ka shiga sai sun ka isko shi Majo ɗin nan da ake, shi wanda a sarkin garin wanda ake zargin yana tare da barayi, me ya kamata su yi mai? Su kama shi su kai shi ga hukuma a bincika. 'Yan sa kai sai sun kai abin da sun ka saba, kawai sun ka sa bindiga sun ka halbe shi. Dan yatai yana cikin gida ya ji an halbe shi, ya hito, shi ma sun ka ɗirka mai bullet. Nawa kenan? Ƙane ne ya hito sun ka ɗirka mai bullet. Nawa kenan? Ranar Alhamis an kai wannan da sahe, wallahi na an ka bar gawarsu ba a ɗauke ta ba sai gobe wajen ƙarfe 1 na rana. Babu ɗan sanda, babu civil defense, babu ma'aikacin tsaron da ya zo. Don Allah, gwamnati ta bi da zauna lahiya? Kuna fahimta? Shi wannan Maju da an haka kashe mai garin Illelar Dawagari yana da ƙane tsohon ɓarawo na malami. Malamin yanzu yana iya yana saurare na, yana nan kusa. Abin da yayi tahowa ɗaya ya diba gawawwakin ya koma juyawa ya hitawa te, shi ma bahilla ce na.
Yana hitawa ce kwana guda da yin abin, ciyaman na Gwaranyo kawai sai ya hito ya ce mun roshe 'yan sa kai, da mun kama 'yan sa kai za mu yi kaza, za mu yi kaza. Kawai sai ya yi mi? Kuna fahimta? Kawai sai ya discouraging din mutane, tunda an riga an ce an kashe 'yan sa kai, akwai tashin hankali ko babu? Wannan malamin kanin shi wanga hakimin da an haka kashe, wallahi ta yaɗe ya gayyato hillani. Bayan ya gayyato su, tunda shi ɗan garin na ɗan Gwaranyo na, ya san ciki da waje, ya ce ku yi zaman ku, ku bari sai ran Lahadi. Ran Lahadin ma ba su shigo ba sai bayan la'asar. Daidai ko da kana da wata matsala gida ka kare ka taho ka sai abin da za ka saye kasuwa. Wallahi tallahi akwai dattijin da sun haka kashe wannan kasuwar. Kusa abin da ya faru, haihuwa an kai mai, ya ɗauki buhun tafarnuwa ya zo ya sai suwa, ya sawo ragon da za a yi mai suna, yana nan da nuhin ya wuce, wallahi sun ka halbe shi. Don Allah an yi ta'addanci ko ba a yi ba? Don haka sun ka bari sai bayan la'asar sun ka shigo kasuwar Gwaranyo, sun ka yi mai kan uwa da wabi, sun ka kashe na kashewa, sun ka nakasa na kasawa, sai da sun haka kashe kusan mutum 70 sun ka tahiyar su. Ko kaza gwamnatin jihar Sokoto bata san an hakama ba. Don Allah an bi da a zauna lahiya? Wai sannan mai girma gwamna ya zo yana wata magana banza, ni wallahi na so su bashi kashi. Wai mun kashe sa kai, duk wanda mun hako magani kun kashe sa kai, ga rayuka ga gawawwaki muna gani. Don Allah ka faɗa min, duk in ba shege ba, wa za a zuwa awa uba ne kashin gilla haka? Yana da mota bai sai shi ta sai bindiga ba. Akwai shegen ɗan da ka zama a kashe uba ne gaban za? To duk wannan ta'addanci ganin ba a yi komi ba. Yanzu ba shekaran jiya mai girma gwamna ya ce an roshe 'yan sa kai ba? Shi wannan malamin sai ya koma laɓaɓowa. Kusa abin da ya yi, sai ya zo ya isko wannan Musa Bahago ɗin. Ainihi ba Musa Bahagon da Audu ana ruwa su an ka sace mashanu ba, sun kai complain da ƙarshe an haka ga kashe mai gari. To sai ya koma dawowa da 'yan ta'adda cikin Illelar da Wagari, ya isko Musa Bahagon cikin gida ne. Musa Bahago dattijo na, yana da ɗiya har sun yi aure. Ya kawo shi ga hili, sun kasa sun ka halbe shi wurin. Sun ka wuce sun kai gidan Audu ana ruwa, sun ka ɗauko shi sun hakwanta shi sun ka halbe shi. Wai don Allah ka faɗa min, duk duniya wa zai ce ma ɗiyan Musa Bahago su zauna lahiya? Da wani ya ce muku ku zauna lahiya, wallahi ku ba shege kashi. To don girman Allah ka faɗa min, duk duniya ya za a yi a samu zaman lahiya? Saboda haka gwamnatin jihar Sokoto wallahi ita ta zalunci al'ummar jihar Sokoto. In ba ku iya kare mutane, ku bari su kare. Abinda mun ka ce, abinda 'yan sa kai kai ba daidai na ba, amma ya kamata a yi? A ɗauko hillanin. In an ka ɗauko hillanin, sai a ɗauko 'yan sa kai. Ku ba mu hillani guda 10 mutanen kirki. Don Allah akwai na kirki cikin hillani ko babu? Su ba da mutum 10 cikin 'yan sa kai, a ba da mutum kaza, sai a haɗa su tare tare da ma'aikata su je su yi aiki. Ku hillani ku gwada muna mutanen da ba na kirki ba cikin ku, su gwadi a kama. Ku gwada muna mutanen da ba na kirki ba, sai a haɗu a yi aiki. Amma ya za a ce tsakanin ƙabila kaza da ƙabila kaza ko kashe wani ba a yin komi? Don Allah an bi da a zauna lahiya? To amma duk muka kawo wannan shine mai girma gwamna ba abin da ya dame shi in ba harkar siyasa ba. Lokacin da za a yi zaɓen ciyamomi, rikici kowace local government rikici aka yi. Kun san abin da mai girma gwamna ya yi? Kowace local government turawa ya an kaɗo komai masu rikicin an haka wasu har government house. Ba sako ya tura ba, da kai ne ya yi. In mai girma gwamna na iya zuwa ƙauyen Isa da ƙauyen Sabon Birni da Raba da Gwaranyo ya ɗauko masu rikici ya kawo su government house a yi sulhu, don mi bai amfani da majalisar mai alfarma sarkin musulmi a ji me ke faruwa tsakanin mazauna wannan wurin? Matsalar kwa da ka faruwa Sokoto, gayyata ne ake yowa. Yan gari na ka yowa gayyata a zo a kashe ka. Ka san wanda an ka taho ya kashe ka, ka san uba ne, ka san gidansu. Wai gwamna ya zo bai baku ko sisi ba, bai ɗau nauyin karatun ɗiyanku ba, wai ya ce wai yana kira gare ku ku zauna lahiya. Don Allah za a zauna lahiya? Gwamna Zulum Allah ya saka mai da alkhairi. Kwanan baya ya ɗauki ƴaƴa marayu mutum sama da 500, ɗiyan wana, ɗiyan ƴan sa kai. Mai girma gwamna, har yanzu maganar da aka yi ba wai a ɗau nauyin ɗiyan ƴan sa kai da aka kashe ba. Ƙaryar da kun kaje yaren ƴan siyasa na yi suna cewa an kashe ƴan ta'adda jihar Sokoto, ba wai ƴan ta'adda ba, ƴan sa kai da an kashe sun yi mutum 20. Ku tambayi mutanen Shinkafi ku jiya, rana ɗaya an kashe sama da ƴan sa kai mutum 20, amma har yanzu ba wani abu da gwamnati ta yi na taimakon ƴan sa kai ɗin ga. Amma kun san abin mamaki, wai kullum huɗu ba shaidan ake yi, ai wannan abin Allah ya kaddaro shi. Don Allah, Allah ya kaddaro shi, amma yana da sababi ko bai da sababi? Muna roƙon Allah, Allah ka zaunar da ƙasar mu lahiya. Allah ka zaunar da ƙasar mu lahiya. Ya Allah, wannan bawan Allah da ya ƙaƙabi mutanen Sokoto ya sa su cikin bala'i, Allah ka sa shi cikin bala'i. Ya Allah ka izo mai musiba. Ya Allah, yadda ya ƙyale mu, Allah ka ƙyale shi. Ya Allah, wayannan ƴan ta'adda Allah ka tarwatsa su. Allah ka haɗa faɗa tsakanin su. Allah, gwamnatin Najeriya Allah ka jaye muna ita, ka kawo mana gwamnatin soja. Ba ku ce amin sosai ba. Allah ka amshi mulkin ga gwamnatin Najeriya. In suna da rabon gyara, Allah ka sa su yi gyara. Yanzu wani mallamin hada ai ka saba manhaji na ahli sunna, ba a wa shugaba mugunyar addu'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara.
Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alaihim fashquq alaihi. Ya Allah, duk wanda ka jibinta ma al'amarin al'ummata, ka bashi shugabanci, ya tsananta ga al'ummata, ya Allah ka tsananta gare shi. Manzo Allah yayi addu'a ko bai yi ba? Ya Allah, ga wani kakababbe nan Sakkwato ya tsananta gare mu, Allah ka tsananta mai. Allah ka amshe mai mulki ka sa mai sonai. Allah ka jarabe shi da bala'i. Allah ka jarabe shi da musiba. Wato bala'in da ka faruwa jihar Sokoto sai an yi irin wannan yare sannan suka ji. Sai an yi mi? Sai an yi irin wannan yare sannan suka ji. Ɗan adawa, ku ban murna, muna nan ta wurin ku wallahi. Saboda kuɗin mu ɗaya kun hakwashe kuna biyar titi kuna watsa wai ana yi muku hello. Allah ya hana wacin kuɗi, kuma wallahi ba za ku gano matsala muke ba sai an taho lokacin campaign. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.